Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana zuwa gida ya fara yi wa mom mita game da tambayar ta menene silar ƙiyayyar tsakaninsu da su Shabir. Kauce kauce kawai ta shiga yi masa, da ya gane ba wata ƙwaƙƙwarar hujja sai ya bata guri cike da ƙudurin wata rana sai sun kira shi a matsayin wani nasu. Shukuri ya ƙarewa jikinta kallo ta yi a cikin madubi, sai ta saki murmushin da bata shirya ba ganin yadda ta yi mugun kyau. An yi mata lalle ja da baƙi, ga gyaran gashi da aka kashe wa kuɗi, sannan aka zauna aka cakara mata kwalliya. Turɓune fuska ta yi da ta tuna wanda aka yi wa kwalliyar don shi, gashi dai ta yi kyau, ba damar ta turguɗe kwalliyar don kuwa ita ma tana da son ado sosai. Tana nan tana ta mita cikin ranta, to ba zato ta ji an kira sunanta cikin wata irin murya da ta kasa bambance ainihinta. Dariya ya ganin yadda ta zazzaro ido. Baki yi tunanin gani na a yanzu ba ko? Ammi ma ban sanar mata ba, tana nan tana ta shirin zuwa ɗauko, dama na ce ba zata zan yi muku. Murmushin yaƙe Shukuriya ta yi game da cewa, eh, ai ka kyauta, amma ka san dai ba a shiga ɗakin mace kai tsaye ko? Shi umman murmushin nasa yi game da cewa, saboda ke na baro UK ba shiri na dawo gida, idanuna suna buƙatar ganin ki, akan me kuma zan yi wa kaina shamaki bayan na san ke ɗin tawa ce? Shukuriya ta mai rabo ce ba ta Malik ba, kar dai zaman ƙasar waje ya sauya maka yare ka daina gane Hausa. Cikin rashin gane bayanin nata ya sake tsira mata idanuwa game da cewa, ya kenan ba Hausa na yi ba? Hausa ka yi, sai dai baka yi ta akan ƙa'ida ba. Ban fa riga na aure ka ba Malik. Ka dinga saita kalamanka mana, ka fiye wuce gona da iri. Wai ma me na yi wanda ya sa ka dawo saboda ni? Shiru ce ta biyo baya don kuwa ba shi da shirin ba ta amsa, sai wani mayan kallo da rikitaccen murmushi yake binta da su. Ganin abin yayi yawa ya sa ta zamewa daga gurin ta nufi hanyar fita. Da sauri ya riƙo hannunta yana cewa, kar ki bar ni a tsaye ta dalilin ki Shukuriya. Bakin ki baya iya mutuwa, ya kamata ki koyi sarrafa shi tun kafin na fara sarrafa shi da kaina. Baki ji amsar tambayar ki ba ke shirin tafiya? Amsar a bayyane take, sabida bana son wani ya ja ra'ayinka har ki kamu. Ni na ji kin fara labari akan wani ɗan kasuwa, fata na ba wata alaƙa a tsakaninki da shi. Ba wata alaƙa tsakanina da kowane namiji ma ba iya shi ba, kawai dai ka tsargu ne, mutumin ma da ban san shi ba, ban san waye shi ba, ba ni da tabbacin ma mutum ne ko suna da yawa. Anya ko ba wani dalili dan na yi magana akan su sai ya ɗaga hankalinka ka dawo gida? Matata Shukuriya, bana son jin kalmar double two star a bakin nan naki. Da son samu ne in dai ba Malik bakin ki zai furta ba to yayi shiru kawai. Zaka ɓata wa kanka lokaci ne a banza, ko dai kai ma kana ɗaya daga cikin maƙiyansu ne? Ba lallai ki fahimta ba Shukuriya, ba ni kaɗai ba, duk wani babban ɗan kasuwa dole zai tsani double two star. Kash, an samu matsala Malik. Ni kuwa Allah ya yi ni da mugun son yin hira akan wannan cibiyar kasuwancin. Kana so na, ni kuma ina son wani sanin labari akan double star. In dai so na kake da gaske, wannan ma hanya ce wadda za ta bani damar fahimtar gaskiya da kuma matsayina a gurinka. Binciko ta yi ta faɗa kan ƙirjinsa ya matse ta gam da cewa, idan kuwa haka ne to ba za ki iya fahimtar komai a nan ba face soyayyar ki. Kin ɗauka da wasa nake? ‘Yan mata gare ni kamar yashi, amma da yake ke matata ce kin bambanta da sauransu. Na san ba a son ranki kika yi wannan kwalliyar ba saboda ni, kuma kin yi fitaccen kyau, sai na ji bana son na yi nesa da ke ko da tazarar ƙafa ɗaya ne. Tsaki ta doka tana ƙoƙarin zame jikinta ta ce, gaskiya baka da lafiya Malik. Sake ni in fita kafin mahaifiyarka ta ce zan iskanta ka bayan kai ne ɗan iska. Murmushi yayi game da cewa, ba inda zaki shiga ki tsere min a cikin gidan nan, har gaban Ami zan biyo ki. Banza ta yi masa ta ci gaba da tafiya. Zaune suke a falo suna taɓa hira kaɗan kaɗan, Inna ce ta yi sallama, Ma'arufa na biye da ita. Zama ta yi game da cewa, baby me zaka ci? Ka tambayar min ƴan uwanka don ni ba zan kula su ba. Shamir ya yi murmushi game da cewa, my love, ko me kika bani ai na ƙauna ne, don haka hannu bibbiyu zan karɓa. Shahazib ya ce, da gaske dai ka koya wa tsohuwar nan soyayya? Subhana, gaskiya ni da soyayya sai dai in ga ana yi. Dariya suka yi, Inna ta ce, eh dai mun ji, dama ba za ta yi maka kyau ba, gwara ka bar mana sarari. Shabir, kai ka ƙyale wannan tuzurin, ka gaya min wani abinci kake so. Shabir ya ce, abin da kika ba wa masoyin naki ni ma nake so. Ta ce, ab, ai fa dan an canza muku suna. Shamir ya ce, baby, ina fatan dai ba tare da beauty kalar kyau kuka yi aikin ba, dan wannan tsaf idan mutum ya ci abincin zai ƙi zama. Da sauri Inna ta ce, a'a, o'o, rufa ni ka saya ni baby, dama kiran ta yi ta kawo muku da shi idan na haɗa. Jinjina kai yayi game da cewa, to ko kefa. Ƙasa Ma'arufa ta yi da kai, zuciyarta san ba daɗi wannan.
Sam babu daɗi wannan nuna mata ƙasƙancin da suke yi ba ƙaramin ci mata zuciya yake ba, amma koma menene mahaifinta shine ya jaza mata. Tunaninta ne ya tsinke lokacin da ta ji Shahabir yana cewa, "Inna, ki maida Beauty ɓangaren kicin don akwai buƙatar ta iya girki kafin lokacin da za mu fara cin abincinta." Kallon kallo suka yi su duka uku cike da son gane gaskiyar abin da Shahabir yake nufi. Ma'arufa da Inna kuwa ba a bambance wanda ta fi shan mamaki don dukkan su kasa magana suka yi. Sai dai Shahamir ya ce, "Baby," sannan Inna ta yi rufe bakinta da cewa, "My love." Dariya suka sa su su huɗu. Inna ma bata gane abin da suke yi wa dariyar ba bare Ma'arufa, sai ta ji duk ta tsargu. Inna ta taɓe baki ta ce, "Allah ya kyauta dai, ke yarinya mu je kawai, don tunda suka fara shaƙiyancin nan sai ta Allah ba ta mutum ba." Shamir ya ce, "Haba baby, ban gaji da ganin ki ba fa." Harara ta daka masa game da cewa, "Oho maka, ni na daina auren." Dariya kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Inna kuwa jan Ma'arufa ta yi suka nufi kicin. Shamir ne ya ce, "Gaskiya na yi mamakin da kayi maganar nan Inyan." Murmushi ne mai sauti yayi, bai ce komai ba, ya ci gaba da abin da yake. Sintiri Alhaji Boza yake a ofis ɗinsa wanda aka ƙayata shi da abubuwa na alatu na more rayuwa. Duk ya kasa yin aikin komai, wasu tunane-tunane ne na baya wani tunani ne na baya ne suka taso masa, hakan yasa hankalin shi ya ƙara tashi fiye da da. Safiyan ne ya shigo, ko sallama babu ya fara cewa, "Daddy, wallahi kamfanin shinkafar mu zai zama tarihi idan muka zuba ido. Hankali na ne yake ƙara dugunzuma idan na tuna wasu abubuwan Sufiyan. Yanzu yanda za a yi mu rage farashi ya zama daidai da na Double Two Star. Ina ga idan mutane suka ga ta yi sauƙi za su dawo kanta. Dad, kana ganin hakan ba matsala? Yanzu idan muka rage kuɗin ta ai." Katse shi da cewa, "Sufiyan, ka kasa zama ka fahimce ni, su waye yaran nan? Ko dan baka san su ba ne shine dalili. Ta wace hanya kake ganin za mu iya ja da su in ba ta nan ɗin ba? Ka je ka aiwatar da abin da na ce kawai shine." Sufiyan ya ce, "Shikenan, amma ko ma me ya faru kai ne ka janyo mana." Murmushin takaici Alhaji Bozaye bai iya bawa Sufiyan amsa ba, don kuwa ya lura duk yanda zai yi don fahimtar da shi ba lallai ne ya fahimta ba. Kujera ya ja ya zauna game da sauke gauran numfashi, ya zama dole ne ziyarci bokana don kuwa komai nema yake ya taɓarɓare min. Alhaji Boza ne ke wannan tunanin bayan ya dafe kansa da ya ji ya fara masa ciwo. Lallai yaran nan sun cika cikakkun hatsabibai. Haka yi ta tunani kala-kala kuma ya tsayar da ranar da zai ziyarci bokan nasa. Dariya yaro bai san wuta ba sai ya dafa auta Shazin ya yi kafin ya ce, "Boss Jini, wai mutumin ka ya sauke shinkafarsa ta dawo daidai da tamu." Tsaki ƙarami Shahabis ya yi ya ce, "Amma wallahi ya rasa ma abin yi. To ko mutum makaho ne ai ya san shinkafar mu da tashi akwai bambanci. Ya ga yawanta kuɗinta ba zai yi ba shine ya dawo daidai da tamu. Ai kuma ko ma kyauta ne ba ɗaya ba ne." Shamir ya ce, "Yayanmu, na san ba a haɗa kafaɗa da kai, yaya kenan? Ku karya shinkafar ta zama ita ce mafi ƙarancin kuɗi a cikin kamfanonuwan shinkafa. Shi karya abokin kasuwanci da kuma kuɗi kawai yake so, mu kuma mu nuna muradin sama wa talaka sauƙi." Dariya suka yi don kuwa sun san hakan ce za ta faru. Shazib ya ce, "Ayya, na tausaya Boza, bai san faɗa da aljani ba riba ba, kuma ya riga ya kai kansa. Shahamir, don Allah ka bibiyi direban nan namu, motar da muka bawa lamba 9, na ga har yau bai isa inda ake son ya isa ba." Shazim ya ce, "Allah ya sa lafiya, na ga wancan karon kamar yayi abin da ya dace. Ta yiwuwa rashin kyawun hanya ne kawai. Auta, fito mana da kaya do Allah, ko kuma ku tashi ku yi wanka kafin na gama abin da nake." Da to suka amsa game da miƙewa don aiwatar da abin da ya ci. Alhaji Boza ne durƙushe a gaban bokansa wanda babu alamun imani ko abin da ya danganci haka a tare da shi. Cikin murya mai cike da mugunta yake cewa, "Ai kai ne ka jawo wa kanka wannan bala'in da yake tunkarar ka. Ka riga da ka zubar da makaman nasarar ka, yanzu komai baya zai yi maka. Siyasar ka ba za ta yi tasiri ba, kuɗinka ba za su tumbatsa ba su shahara ba, ba za ka zama shahararre a duniya ba saboda ka riga da ka bi wata hanya wadda ba mu muka ɗora ka a kanta ba. Ha ha ha." Firfita Alhaji Boza yake yi da hularsa duk da iskar da ke kaɗawa, shi zafi yake ji har da gumi. Yana da bala'in burin zama cikakken shahararren mai kuɗi a duniya, yanzu kuma a ce ba wannan, ai a rayuwarsa ta shiga matsala. Don haka kuma menene zai numfashi ya ja ya sauke game da cewa, "Amma boka, ina da wannan burin na taso da shi tun da ƙuruciyata, amma yanzu a ce ba zai cika ba, kenan duk wata wahalar da na sha a baya ta zama banza. Ka nema min mafita boka, ban san yadda zan yi ba idan burikana ba su cika ba. Ka tuna fa na sha wahala ba kaɗan ba kafin mu zo wannan maganar da ake yi. Ha ha ha, akwai mafita, akwai mafita, amma muddin yaran nan ba sa tare da kai ba za ka iya yin komai ba. Mafitar ita ce ka shiga jikinsu ku dinga mu'amala, mu kuma za mu yi namu ƙoƙarin, daga nan za ka tumbatsa.
Shahara. Ha ha ha, boka, da kamar wuya su dawo gare ni. Cikin tsawa ya katse shi da cewa, shine kuskuren da ka aikata a baya, kar ka bari ka ƙara maimaita shi. Da sauri Alhaji Boza ya ce, na fahimta boka, zan yi duk yanda kace, zan yi bakin ƙoƙari na dan na dawo da su gare ni. Dariya boka ya kece da ita da cewa, an sallame ka, an sallame ka, an sallame ka. Jin haka yasa Alhaji Boza miƙewa ya fito daga surƙuƙin duhun dajin. Tafiya ce mai tsayi sosai tsakanin tsibirin boka da iya inda ya ajiye motarsa. Kanta a ƙasa tana sauraron irin sangartar da lalacin da Malik yake yi wa Dada, ita kuma tana biye masa. Mugun haushi abin yake bawa Shukuriya, kamar ta haɗe zuciya ta mutu. Gashi tsaurin ra'ayin Dadan ya sa ta hana ta tashi ta ba su guri, wai ita ma ai ƴarta ce. Tunaninta ne ya katse jin Dada na cewa, Malik, na gaji da ganin ku daban-daban kai da Shukuriya, don haka yanzu maganar auren ku za a fara. Wani malalacin murmushi ya saki yana kallon Shukuriya, wanda mamaki da tsoron maganar Dadan ya sa ta ɗagowa ta zuba musu idanuwa. Suna haɗa idanuwa ta yi saurin kawar da zuciyarta na wani irin mugun tsalle. Addu'ar neman tsari da kariya ta shiga jerowa a cikin ranta. Tana da kunya sosai. Mom, kin gama ta kasa haɗa ido da ni, ni kuwa namiji ne, dole in zage in nuna farin ciki na. Mom, wallahi ko yanzu kike a ɗaura auren a shirye nake. Idan kai ka shirya to ita ƴata bata shirya ba ko Shukuriya? Gyaɗa kai kawai ta iya yi, dan kuwa ba za ta iya magana ba. To ka ji ta ce bata shirya ba, don haka ka ba mu lokaci ka kasance cikin shiri kawai. Ai Shukuriya mallakin ka ce komai daren daɗewa. Na gode da kyautar ki, mom. Ƙarar wayar Shukuriya ne yasa Dada ta fasa magana. Da sauri Shukuriya ta ɗauka game da tashi ta bar wajen, sannan ta amsa kira. Salma Fatima ta yi, Shukuriya ta amsa tare da sauke ajiyar zuciya. Fatima ta ce, a'a, lafiya ko na ji ke kina ajiye zuciya haka Shukuriya? Lafiya ai tafi komai daɗi Fatima, ina kuwa lafiya? Me ya faru? Kar da ki ce min Malik ɗin ne. To waye zai hana ni farin ciki in ba shi ba? Yanzun nan kiran da kika yi wai zancen auren mu suke yi. Ni kuma Allah ya gani kuma ya shaida bana son shi kuma bana ƙaunar shi, ba zan taɓa son shi ba har abada. To fa wallahi abin ya ban tsoro Shukuriya, amma komai yayi zafi maganin sa Allah. Kar ki damu akan hakan dan Allah. Na san idan ba alkhairi ba ne a gare ki Allah zai hana faruwar auren. Ki ci gaba da addu'a kawai ƙawata. Zan ƙoƙarta, na gode matuƙa Fatima. Fatima ta ce, ai da Malik ba son ki yake ba da ba mu san abin da zai faru ba. Inda Allah ya rufe asiri ma yana son ki. Shukuriya ta ce, wallahi kuwa. Ci gaba suka yi da hira har Fatima ta fara mantar da Shukuriya damuwar da take ciki take neman hana ta sukuni. Jin ta a ƙirjin mutum ya rungume ta yasa ta waro ido game da sakin ƴar ƙarar da ba zato ba tsammani. Haka Alhaji Boza ya dawo gida cikin matuƙar damuwa da tunanuka iri-iri. Ya rasa ta inda zai fara shawo kan matsalar. Sa'ad ne yake ta shirya sallama a falon Alhaji Boza, jin ba shi da niyyar amsawa ya sa ya kutsa kai. Zaune ya same shi ya dafe kai yana yayi nisa ƙololuwa a cikin duniyar tunani da damuwa. Sa'ad ya ce, Daddy, baka da wata damuwar da za ta sa ka wannan damuwar idan ba kuɗi ba. Wai don Allah me yasa mu mutane ba ma neman wa kanmu salama a wajen Allah? Kana da kuɗi, kana da dukiyoyi, ka tara an tara maka. To me kake so bayan haka? Sa'ad, kai kamar ba jini na ba, ka san ma'anar kuɗi kuwa? Ba ma wannan ba, yanzu suna nake buƙata ba kuɗin ba kawai. Ina so na yi suna a ko'ina na faɗin duniya. Ya zama na Alhaji Boza ake faɗa kawai. Da na kasance ba jininka ba, ina ga da na fi farin ciki. Yanzu ma nan gaba ni ma idan kai niyya zaka iya maida ni ba jininka ba cikin sauƙi. Allah ya kyauta, ba zan yi fatan ka samu abin da kake so ba Daddy, dan Allah ne ya san abin da zaka shuka idan dama ta zo hannunka. Sa'ad ya faɗa cike da takaici. Banza Alhaji Boza ya yi masa, ganin hakan ya sa shi tashi ya bashi guri. Haba, ni ne fa sweetheart, me yasa kike da saurin tsorata? Tsaki ta ja ta ce, sake ni Malik, bana son irin wannan banzar ɗabi'ar taka, ni ba hakan iyayena suka koyar da ni ba, ka gane? Sai kin ganar da ni zan gane. Ki daina yawan yi min tsaki, don hakan fusata zuciyata yake. Ina sauƙaƙa ne kawai idan na tuna ke tawa ce. Bana son na ji kana maganar banzan nan ko don ka ji Dada tana wani zancen auren mu. Ni fa a gaskiya Malik ba zan taɓa son ka ba. Ka je ka nemi wanda za ta so ka a gurina. Za ta so ka a gurina, wallahi wahala za ka sha. Da hannunsa da ke kan ƙugunta ya janyo ta suna fuskantar juna cike da rashin damuwa akan abin da ta faɗa ya ce, ban damu da sai kin so ni ba, don haka ba za ki hana ni na so ki ba, kuma ba zai hana ni samun abin da nake so ba. Ya ƙarasa maganar tare da kai fuskar ta dab da tata yana ƙara kashe ta da miyagun idanuwansa. Bakinta ya kasa furta komai don ƙiris yake jira ta yi magana ya rufe bakin, ga shegen kallon nasa mugun kashe mata jiki yake. Me yasa ba za ki so ni ba? Ya jefo mata tambayar cikin murya mai rikitarwa. Rasa yadda za ta yi ta.
Ta yi, don haka ta fashe da kuka, ta tattaro iya ƙarfinta ta shiga ture shi. Ba don ya so ba ya sake ta rai a ɓace ya bar wajen kamar mai shirin yin dambe da iska. Da gudu Shukuriya ta wuce ɗakin da aka sauke ta, tana shiga ta kulle ƙofar don gudun kar ya biyo ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a kowane ɓangare. Bayan watanni 2, zaune suke a falo tare da Inna, hira suke cikin nishaɗi ba tare da wata damuwa ba. Inna ta ce, "Ai yanzu alhamdulillah Ma'arufa ta iya wasu girke-girken." Cikin haɗe rai Shahmir ya ce, "Inna, saboda Allah muna hirar mu mai daɗi sai ki sako mana zancen wannan yarinya." Ta yi saurin gyara zama game da cewa, "Af ɗan bakina, to ai my love ka san bakin ne sai addu'a, kuma gani na yi tun da yayanku ne ya sa ni koya mata girkin ya kamata na faɗa masa halin da ake ciki." Shahmir ne zai yi magana Shahbir ya katse shi da cewa, "Inna, to yau ki sa ta yi mana girkin." Cikin sauri zai ya ɗago brown eyes ɗinsa ya zuba wa Bir cikin tsananin mamaki ya ce, "Inya." Dakatar da shi Shahbir ya yi ta hanyar ɗaga masa hannuwa ya ce, "Ba na son jayayya ka sani." Ƙasa zai yayi da idanuwa zuciyarsa cike da tunane-tunane. Inna ta ce, "Ai kuwa za ta ba ku mamaki oga." Ya ɗan ɗage kafaɗarsa alamar ko a jikin shi.